Manyan malamai sun nuna rashin amincewarsu game da ƙarin man fetur. Kamar yadda za ku ji jawabi daga bakin kowane malami daga ɓangarori da dama. Amma za mu so da kafin nan ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu ta Al'annur Media, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha domin samun shirye-shiryenmu managarta ingantattu. Kada dai ku manta, muna ƙara sanar da ku ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da ziyartar wannan tasha. Kamar yadda muka alƙarwanta muku kai tsaye, ku saurari wannan jawabi daga bakin wannan malami.
Ne a yi tunanin yadda za a samar wa da talaka mafita. Wannan man fa babu gaira babu dalili, ba na uban kowa ba ne, Allah ne ya ajiye shi a Najeriya. Ba na uban Buhari ba ne, ba na uban sanatoci ba ne, ba na uban gwamnoni ba ne, ba na kowa ba ne. Allah ne ya ajiye shi dan ɗan Najeriya. Ko na uwarku ne? Ku ba wa talaka dama ya ji daɗi a ransa. Kun takura tunanin ɗan
Banda matsawa mutane ba abin da ake. Ina jin tsoro ma gwamnatocin ƙasar nan, har shugaban ƙasa wallahi, da shugaban ƙasa da gwamnatocinsa duk da suke jihohi dukkansu, wallahi ina jiya musu tsoron kada addu'ar annabi ta hau kansu. Duk wanda ya jibinci al'amarin wannan al'umma, manzon Allah ya ce ya matsa mata, ya ƙure ta, ya kai ta bango, ya ƙuntata mata. Allah ina roƙonka, in ji manzon Allah, ka ƙuntata mishi. Saboda haka wallahi su ji tsoron Allah. Allah in ya waiwaice su, yanzu ma na ji ana ta cewa za a raba musu wani kuɗi, haka ake faɗa. Su ta matsawa mutane, a ƙuntata can, a toshe can, a ƙuntata can, a ce sai ka biya kaza, sai ka yi kaza, sai ka ba da kaza, sai ka yi kaza. Allah yana kallon ku, billahi lazi bayinsa ne a gaban ku, kuma kuma bayinsa ne. Zai matsa muku ko bayan kun bar mulki. Allah sai ya matsa muku in kuka yi wasa ko bayan barin mulki. Don haka abin da duk zai kawo sauƙi ku nemo shi ku kawo mu al'umman nan. Duk abin da zai ba mu al'umman nan sauƙi ku nemo mata shi. Abin da ya kamata kenan ku yi. Ta wannan hanyar Allah zai sauƙaƙa muku. Amma ka ga mutum bai da tunani, kawai sai tunanin kawai ya za a iya matsa ma al'umma ta can, ya za a yi a mata can, ya za a yi can, ya za a yi kaza. Ba ka da wani tunani sai wannan. Allah yana ganin ka. Mu bayinsa ne, yana kishi mu. Billahi lazi ina gaya maka, in ka matsa mana Allah zai matsa maka. Billahi lazi ba ka fara akan wannan. Duk wanda ya matsa ma talakawansa sai Allah ya matsa masa. Ka ci gaba, ba dai taurin kai kake ji ba, ka yi taurin kan wallahi. Ka je ka yi ta taurin kan, ka yi taurin kan ka gani. Allah yana nan. Ku nemi hanyar sauƙi ku ba wa mutane sauƙi wallahi. Ku saba musu sauƙi. Duk a yadda za a yi, kar ka yadda kai sanadiyar ka ne wani yake shiga cikin wahala. Kar ka yadda wallahi. Wallahi kar ka yadda. Duk yadda za a yi, kar ka yadda ta sanadiyar ka wani ya shiga wahala. Duk kuma yadda za a yi, ka yi ƙoƙarin ka ga cewa wani ya samu sauƙi. Abin da ya kamata ka yi kenan, sai Allah ya ji tausayinka. Amma manzo Allah shekara 1000 nan baya ya yi addu'a ya tafi. Yanzu kana cewa kai za ka iya tsallake wannan addu'ar, wallahi baka isa ba. Wallahi tallahi baka isa.